Ku yi haƙuri, idan ban yi ba ba zan ɗaukaka ba. Ɗaukaka nake nema, so nake in yi trending, so nake duniya ni ma ta san ni.
Za ka gane kuranka. Ka yadda ita ko?
It's not better for you to cry in Lamborghini than to cry in Keke Napep.
I know, I dey tell you.
Ku taya mu addu'a mu samu rich man.
These Fulani men, but they are stingy.
Your papa.
Ki yi relying ma akan cewa Allah ya baki miji mai kuɗi domin lokacin kike tunani zaki samu comfortability na rayuwa, shi ma mutuwar zuciya ne.
Kamata yi da yaran suna wannan maganganun sai maman duk da dai faɗi suka yi da sai ta gyara musu maganan da sai something like kaman ki dai zaɓa abin da ya fi alheri ko kuma ki addu'a.
Shi yasa yana daga cikin abin da ke contribution sai ki ga mace ta daɗe wani sa'in ba su yi aure ba.
Ƙwarai da gaske, tana jiran kuma kila ba kaddarar ta ba ne samun wannan mai kuɗin.
Kuma ba ƙaddarar ta bace. Kin ga Kafin ta samu mai kuɗin ta zama kenan, ta zama har ya kai lokacin da hankalin zai zo ta yi tunanin cewa ta dawo daidai kuma it's too late.
Haka ne. Kuma wasu iyayen ko suna ƙoƙarin ba ma 'ya'yansu tarbiyyar da ya kamata, za su nuna musu wadata, su koya musu samun wadatan zuci da godiya da abin da kake da shi.
Wadatan zuci. Duk da wasu suna gefe suna cewa ai ba ɓata ba ne, tana koya musu rayuwa ne mai kyau. To ita take riƙe da kaddarar su.
Abin da ya fi min takaici shine inda ta ɗauko, tunda mama yarinya ce ta ɗauko maganar babanta ba. Ita kawai wata kabila guda ɗaya ta ɗauka ta ce Fulani.
Fulani.
Ita kuma maman sai ta ce kamar baban ku.
Kamar babanku, yes.
To kaga kenan tana nuna musu cewa kamar kada su zama suna su zama grateful ma babansu da abin da yayi kamar ba ƙoƙarin shi yake ba.
sosai.
Hakan kuma ba zai sa su gane cewa ba a babanmu na ƙoƙarin ba mu abinci, yana ƙoƙarin mana abin da muke so. Ba su taɓa ganin shi aka ai kallon babansu suke yanzu a matsayin fashi Marowaci.
Stingy. Ki yi relying ma akan cewa Allah ya baki miji mai kuɗi domin lokacin kike tunanin zaki samu comfortability na rayuwa, shi ma mutuwar zuciya ne. Da yawa mun ga mata ministoci, mun ga mata masu kuɗi, mun ga matan da su suke ɗaukar responsibility ɗin danginsu.
gidansu,
So me yasa bara ki mai da tunanin ki ki zama jajirtacciyar mace irin ta ba, sai ki tunanin ya za ki zama housewife wanda sai ke dai kawai ki ciki ƙoshi ki kwanta, ko ƴaƴanki ma kina ta ƙoƙarin ki nuna musu da cewa su fa Haba, Gaskiya wannan ba mafita bace, magana gaskiya.
Sai fa sai kin aure mai kuɗi.
To sai kuma mu faɗa kan ɗayan bidiyon da na ce ya karaɗa sa kafafen sada zumunta, inda aka ga wani yana dukan matansa, ya jawo ta cikin unguwa fa, irin babu mutunci, yana dukanta har wasu suna cewa kada ke ta irin ana kuma kowa ya zira masa ido, sai da ma ya daddake ta, ya ja ta.
Ni mazan ma da ke wurin ne ban ga mai amfanin sa a wurin ba.
Eh to ai kin san wani sa'in mutane zai su ce to ai mata da miji ne, me zai sa mu shiga sabgar
Ba fa faɗa fa suke yi ba, cacan baki. Dukan ta yake kaman
an aiko shi.
Har da wani wurga ta ya ƙasa.
Na farko ya zubar mata da mutunci. Ko 'ya'ya suka haifa abin nan sai mutane sun musu gorin su.
Gwarai tabbas.
Cikin gari, cikin unguwa, shi kansa ba za a ga mutuncinsa ba.
Babanku na dukan mamanku.
Sai a ringa ce masa wawa, banza, ya za a kana kowa na da matansa a cikin unguwa, ba a ji irin abin da kake ba, kai ne mahaukaci zaka fito da matarka duk abin da ta yi maka ka ringa jawo ta kana dukanta a cikin gari.
Amma
Ba na tunani wannan ba hanya bace kwata-kwata da zai zama wai a ce wai duk wani matsala da ka samu da matarka wai kai mata duka ma.
Kwata-kwata, gaskiya. Za ka mata irin wannan har da wani harbin ta yi da kafa.
Duka ai ba matsala ba.
Kuma wani abu mamaki da nake
An daɗe kin gane a arewacin Najeriya babu wani wanda ke wallafa content wanda ya kai ya samu views kusan 30 million.
irin shi kamar Tupac. Akwai wani tsokaci da nake so in yi akan wannan batu.
Yawwa.
Idan da a ce wani abu ne mai mahimmanci, kamar wani magana haka da za a zo a haɗa kai a samu ci gaban ƙasa, ko wani abin da za a samu kwanciyar hankali, ko wani abu ne na ilimi ko Yawwa, ba za ka ga an ce an samu wannan views ɗin ba.
Fasaha. Most of our contents da muka fi wallafawa a ɓangaren mu na nan yankin Afirka, mun fi comedy, mun fi waƙoƙi, mun fi bidiyoyin tambaɗa da iskanci. So dole algorithm mu irin abubuwan nan.
Zai fi da irin wannan
Ai idan kana so ka trending ma a social media, to ka kawo wani hauka. Ni a analysis ɗin da na duba, mutanen mu mugaye ne. Saboda dalili kuwa ba sa so su ga ka zo da alkhairi.
Su ji daɗin alkhairin ka, su taimaka ma. Amma da kai hauka da an kalle ka an ce kaya wannan ya ci kai, ko wannan ba shi da hankali, ko wawa ne, ko ka a dai samu aibunka.
An fi son a je a shiga a zage ka.
Idan aka samu wannan aibun naka da kake To shi ne abin so a wajen su.
Kuma shi za a yi ta pushing. Za a yi ta pushing ko ya ta tafiya, haka ne.
To wannan ai hali ne daga halin masu kallo Halin masu kallo ne.
Na ɗan adam ne, haka ne.
Babu ruwansu da abin da ya shafi ci gaban ƙasa, babu ruwansu da abin da ya shafi tarbiyyar al'umma.
Haka ne.
To ai wannan ci baya ne. Akwai mutane da yawa masu talent a ɓoye wanda zai sa ƙasa ta ci gaba, zai sa al'umma ta ci gaba. Amma ku mutanen nan da kuke sa data kuke kallon su, ba kwa da ku damu da su ba, kun ki push din su, kun ki ba su support.
Mu ma dai kaga ya kamata mu nemo wani abu da za mu yi trending ɗalami.
Gaskiya ya kamata.
Tunda shirin namu mai ke trending ne.
Ni ma ina ji sai na ci kai.